Abba Kabiru Yusuf ya fito da wani yunkuri na sauƙaƙa wa mutane raɗaɗi da ake ciki na talauci da rashin abinci a cikin gida, wanda wannan kuma babban matsala ce. Gwamnatin tarayya ta ɗan ba da abin da za ta bayar, shi kuma ya saka dukiya mai yawa ta al'umman jihar Kano domin a tallafa wa jama'a da abinci. Wannan sai ya zama ya dace da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma koyarwa Alkur'ani da Allah ya ce: "Falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba." It'amun fi yawmin zi masgaba, ciyar da abinci a lokacin da ake tsananin bukatarsa. Abu ne da Allah yake so, ya kira shi kutsawa cikin kwazazzabai da hanyoyi masu wahala. Sannan Allah ta'ala ce: "Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura." Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya kwadaitar da mu: "Ayyul islamu khair?" Ishi an tut'ima ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Wani musulunci yafi? Yace kai ta bada abinci kuma kai sallama wa mutum, ko ka san shi ko baka san shi ba. To kun ga wannan ya dace da wannan koyarwa. Mai girma gwamna ya ba da umarni cewa dukkan waɗanda suke sanye da uniform a jihar Kano, wanda an kai kusan 19, tun daga sojoji, 'yan sanda, immigration, custom, masu gidan gyaran hali, prison controllers, da sauran 'yan ɓangarori daban-daban, cewa a tallafa wa masu rauni a cikinsu da wannan taimako da ya ware. Ga shinkafa nan buhu 1000, wannan da kuke gani guda 1000 ne aka ba hukumar Hisba, mu ma mu tallafa wa masu rauni a cikinmu. Wannan buhu 1000 mun sanya tsari ƙarƙashin jagorancin DG Abba, abin nan, Abba Sa'idu Sufi, da kuma shi Dr. Mujahid da Dr. Hadiza, za su jagoranci rabon wannan wato kayan abinci da za a raba wa 'yan Hisba da suke local government 44 da kuma waɗanda suke zaune a hedikwata. Mun yi la'akari da yawan abin da ƙarancinsa da yawan mu, mun kai 10,000  'yan Hisba, kuma abin nan guda 1,000 ne. To sai muka ce kowace local government da suke waje a ba su buhu 15 biyar, buhu 15 biyar sau 36. Sannan local government guda takwas da suke cikin birni, su kuma a ba su buhu 20 20. Wannan shi ya har hada ya ba da buhu 700 kenan. Wanda suke hedikwata kuma za a raba musu buhu guda 300. Mun san 'yan hedikwata sun haura mutum 1000, saboda haka za a tantance waɗanda aka suna da tsananin buƙata da masu raunin cikinmu. Mu shugabanni dama babu mu a cikin lissafin, babu buhun kwamanda, babu na DG, babu na mataimakina, babu na duk wani mai masu mukami manya ba sa ciki. Duk wanda yake da ɗan kumari kumari, yake da ɗan haske haske, yake da ɗan kiba kiba, da yake duk waɗannan mu mun yafewa na ƙasa su amfana. Kuma dama wanda baya tausayawa na ƙasa, baya ganin girman na sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya cikin tawagata. To saboda haka muna fata kwamandoji ku riƙe amana, ku je ku bincika a tsakaninku, kun san masu rauni, kun san marasa ƙarfi, a yi ƙoƙari wannan saƙo ya isa gare su. Kuma a yi wa mai girma gwamna addu'a, a yi wa jihar Kano addu'a, a yi wa hukumar Hisba addu'a, a yi wa Najeriya addu'a. Muna fuskantar wani irin yanayi da sai mun haɗa da addu'a. Ita kanta ƙasar gaba ɗaya, zamanta ƙasa, sai an yi addu'a. Kuma abubuwan da suke kwararo mana jiha na rashin tsaro, sai an yi addu'a. Sannan kuma shi ma mai girma gwamna, bukatunsa da ya sa gaba, muna masa addu'a, Allah ya cika masa burinsa, Allah ya tabbatar masa da alheri, da kuma tabbatar masa da shi ma kujerarsa, ya ci gaba da wannan aiki. Duk wata ba mu buhu 1000, har tun kowa baya samu, ainihin wato kowa ya dinga samu. Muna fatan alheri, Allah ya tabbatar da alheri, ya sa albarka, Allah ya kawo rahama da jin kai. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Da haka zan miƙa wannan makirfon zuwa ga hannun Abba Sa'id Sufi, Darakta Janar hukumar Hisba, domin ya faɗi tsarin da aka yi wajen karɓar wannan, kuma shine ciyaman na wannan kwamiti na raba wannan kayan abinci. Wassalamu alaikum, tafaddal.
A'udhu.